Muna matasa mun yi ta yin irin waɗannan a hutubobi. In ka taɓa jin hutubar da muka yi, mun dogara da hadisin "Allahumma il'an fulanan wa fulanan" ne. Amma yanzu hankali ya ƙaru, ilimi yana ƙaruwa. Wata sharfa ai ba ma fargaban warware fatawa in mun yi. Ai daraja shine ka faɗi abu ka warware. In ka taɓa ji, to kuskure ne. Saboda mai duk inda jama'a ta taru, ba a nasarar ƙwarai a cikinta. Za ka iya samun mutane gari duk sun lalace. Ko ƙasar Isra'ila ka je, mai yiwu akwai mai imani a cikinta. Shi yasa ba za ka tsine wa ƙasar ba. In kuma ka ɗauki ƙabila ce, kar ƙin wata ƙabila ya sa ka tsine mata. Akwai na ƙwarai, sai dai ya yi ƙaranci. Kuma in mutanen gari ne, ana iya samun na ƙwarai. In wani tim ne, akwai na ƙwarai. Ko jam'iyyar siyasa ne, a kowace ana iya samun na ƙwarai, ana iya samun na me? Na banza. Don haka ba za a iya yin tsinuwa ba in an yi kuskure ne. A ka'ida ta addini shine roƙon shiriya za mu yi wa mutane, Allah ya shiryi kowa, ba Allah ya sa ya lalace ba. Kullum ya zama bakinmu gyara muke nema, ba wasu jama'a ne muke so mu ga sun yi me? Sun lalace ba. Kuma Ƙur'ani ya gaya mana dukkan mutane ba za su zo a matsayinsu na 'yan tim kaza ko 'yan ƙabila kaza ba ko 'yan gari kaza. Kowa zai zo gobe kiyama farda ne. So da haka kenan kana iya samun jama'a da yawa na ƙwarai, cikinsu akwai na banza, ya shiga ya ɓuya ba a sani ba. Kana iya samun wata jama'a ta banza ce, amma a ciki akwai na ƙwarai. Shi yasa a Musulunci ba a kuɗin goro wa al'umma. Ka ce shugaba wane duk na gindinsa na ƙwarai ne, a babin husnul zanni ba daidai ba ne. Ka iya cewa mafiya yawa na ƙwarai yake da su. Ka ce fadan wane ba na ƙwarai ko ɗaya, wannan zalunci ne. Saboda me? Duk yadda aka lalace ana samun na ƙwarai. So da haka in ka ji irin wannan, tunda Annabi da kansa Allah ya ce "Laisa laka min al'amri shay'un" ko, to idan ka ji wannan kuskure ne. Kuma muna nasiha ga matasa, in al'amari ya lalace, yayi addu'an gyara da shirya ne, ba yi addu'a abu ya ƙara lalacewa ba. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.